Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkan manyan hafsoshin sojin ƙasar nan su kawo ƙarshen matsalolin tsaro a ƙasa. Waje ɗaya kuma, Najeriya ta buƙaci shugabannin ƙasashen duniya su tabbatar da haɗin kai da juriya da jajircewa. An buƙaci haɗin kan jama'ar jihar Kano domin tsaftace jihar baki ɗaya. A ƙasashen ƙetare, gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23 sun amince su dakatar da faɗa a gabashin ƙasar. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkanin manyan hafsan sojin ƙasar nan da su ƙara ƙaimi a ƙoƙarin magance matsalolin tsaron da a ƙasar nan domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a sassan ƙasar da ke fama da hare-hare ba ƙaƙƙautawa. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ne ya sanar da manema labarai bayan wani taron gaggawa da shugaban ƙasar yi akan tsaro a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja. Ya ce taron ya tattauna sosai da sosai da shugaba, inda ya ce tun kafin ya da gida daga Turai yana bibiyar abubuwan da ke faruwa, kuma a yanzu sun samu damar yi masa cikakken bayani kan halin da ake ciki. Malam Nuhu Ribadu ya ce shugaban ƙasar ya saurara sosai tare da bayar da umarni nan take, inda ya ce shugaban ƙasar ya ce ya isa haka, yanzu so yake ya ga sakamako a bayyane. Ya ce yanzu haka an girke dukkanin jami'an tsaron da suka haɗar da sojoji da 'yan sanda da ma jami'an tsaro na sirri suna aiki ba dare ba rana, inda ya ƙara da cewa hakika ya san suna kan tafarki, ba a ce an warware komai ba, amma dai an samu ci gaba sosai. Mai ba da shawara kan harkokin tsaro ya ce shugaban ƙasa ya buƙaci hukumomin tsaro su haɗa kai da al'ummomin yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, musamman jihohin Plateau da Benue da kuma Borno, domin magance matsalar. A halin yanzu kuma, babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya baiwa dakarun rundunar wa'adin wata guda su fatattaki sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ta Mamuda da ta ɓulla a jihar Kwara. Oluyede ya ba da wannan umarni ne a lokacin da yake jawabi ga sojojin a ziyarar da ya kai barikin Sobi da ke Ilorin, babban birnin jihar. Ya umarce su da su kawar da 'yan ta'adda da ƙananan hukumomin biyun da suka addaba, yana mai jaddada cewa yana son a kammala aikin cikin wata mai zuwa. Kan wannan jan aiki da aka ɗora sojojin, wakilin Muhasa Rediyo da Talabijin Nura Hassan Bature ya gana da masanin harkokin tsaro, wato Gambo Aduwa mai ritaya, inda ya fashin baki akan al'amarin.
To asalinta dai, kamar yadda kullum muke faɗa, ba na jin wannan ƙungiya tana da bambanci da sauran ƙungiyoyi makamantanta irin su Boko Haram, irin su Lakurawa da makamantansu. Kuma ma za ka ga in ka tsaya tsaf da yanayinsu, da yanayin shigarsu, da yanayin yadda suke abubuwansu, wato salon yaƙin nasu da salon yadda suke fuskantar al'umma da makamantansu, za ka ga duk iri ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. So ni a yadda nake kallo, duk waɗannan ƙungiyoyi duka abu ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kawai wani lokaci bambanci yake tashi tsakaninsu ko na samun area, wato gurin da yake za ka ce nan gurina ne da yake nan da zan riƙa yin operation, ko kuma kun samu rikici da wani babban ka ko wani kwamandan ka ko kuma group ɗinku, sai a zo a rabu kuma ku je ku sa kanku wani suna daban ku riƙa wannan aika-aika da suke yi. A asalin wannan ƙungiyoyi za ka ga abubuwa da ke faruwa ne a duka wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma. Rashin kwanciyar hankali da ke faruwa a ƙasashe maƙwabta irin su Mali ɗin nan, irin su Niger, Burkina Faso da kuma har ma can Afirka ta Arewa, wato North Africa, irin su Libya da makamantansu. Wannan duk abubuwa ne wanda yake suke ba da dama makamai da kuma su kansu mayaƙa su samu daman shiga da fita, su samu daman samun makamai ba tare da wata wahala ba. Haka kuma kayayyakin aiki irin su motoci, su mai ɗin nan da albarushi da makamantansu. In dai akwai wata ƙasa wadda ke babu doka da oda, to za ka ga zuwa wajen a samo wannan irin abubuwa a shigo a kwararo cikin ƙasarmu Najeriya abu ne wanda yake ba wani mai wahala ba. Kuma kar mu manta ita boda wato ta Najeriya.
Boda ce wadda yake gaskiya mai tsawon gaske, boda ce wadda yake ma'aikata sun mata kaɗan, kuma hatta border post, wato gurare wanda yake na tsallakowa shigowa cikin ƙasa, shi ma gurare ne wanda yake sun yi kaɗan. Domin za ka iya shiga daga nan yanzu misali, alal misali daga Kano za ka iya zuwa Agadez, za ka iya zuwa Damagaram, za ka iya zuwa Chadi, za ka iya zuwa har Bamako da makamantansu ba tare da ka bi titi ba, ba tare da wani ma'aikacin tsaro ko ma'aikacin shiga da fita ba ya gan ka ba. To wannan abubuwa su ne suke tattare suke jawo mana waɗannan miyagun mutane suna shigowa cikin wannan ƙasa. Kuma kar ka manta, ita wannan ƙasa tamu Ubangiji Allah ya yi mata ni'ima, Allah ya mata arziki, arzikin gona, arzikin ruwa, arzikin abubuwan ƙasa, misali irin su gwal ɗin nan da ake tona da mai da makamantansu. To duk waɗannan abubuwa ne wanda yake za su jawo hankalin waɗanda suke nema su zo su nemi waɗannan abubuwa su shigo mana ƙasa. Kaman ƙalubale da gwamnati take fuskanta shine waɗannan mutane salon yaƙin su ba irin wanda muka sani ba ne ba. Yaƙi ne na sunkuru, yaƙi ne na kwanton ɓauna, zari ka ruga. To dole sai mutanenmu ko kuma sojojinmu da sauran ma'aikatan tsaronmu sun fahimci cewa wannan salon yaƙin ba wanda aka saba ba ne ba, ba wanda Turawan Ingila suka bar mana ba ne ba, wanda za ka yi rami ka kare kanka daga nan ka fito ka ci gaba ka je ka kai wa abokan gaba hari ka kore shi ka sake rami ka kare wannan waje. Wannan ba haka ba ne ba. Wannan yaƙi ne, salon yaƙi ne wanda yake ana kiran shi mobile.
A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin ƙasashen duniya su tabbatar da haɗin kai da juriya da jajircewa wajen magance matsalar yanayin da ke ƙara taɓarɓarewa a duniya. Da yake jawabi a wani taron shugabanni da aka gudanar ta intanet akan yanayi da kuma mulki, shugaban ƙasar ya gode ƙungiyoyin duniya da ke tallafawa, musamman wa Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Hukumar Tabbatar Ɗorewar Makamashi domin amfanin kowa, bisa shawarwari da goyon bayan su. Shugaban ƙasar ya ce waɗannan ƙungiyoyi ma'abota ci gaban kyakkyawan misali ne akan ɗimbin haɗin kai da taimakon da suke bayarwa akan harkokin sauyin yanayi. Ya ƙara da cewa a shirye suke su haɗa kai tare da jagoranci da kuma aiki tuƙuru domin sun fahimci cewar ba a makara ba kuma ba a yi sammako ba a maganar sauyin yanayi. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar da cewa za ta sake ƙaddamar da shirin ciyar da ɗalibai a makarantu a ranar 29 ga watan Mayu. Ƙaramin ministan ma'aikatar jin ƙai da rage talauci Dr. Yusuf Sununu ne ya bayyana haka a ranar Laraba yayin wata ganawa da ƙungiyoyin masu zaman kansu da kuma jami'an gwamnati a Abuja. Sununu ya sanar da cewa za a sake ƙaddamar da shirin ne domin murnar cikar shugaba Bola Tinubu shekaru 2 akan karagar mulki. Ya ce shirin na da nufin magance yunwa da kuma inganta ɓangaren ilimi a faɗin ƙasar. Ganin cewar gwamnatin baya ta gudanar da irin wannan shiri ya sa wakilin Umar Adam Rano ya ji ta bakin masani akan al'amuran yau da kullum, wato Ibrahim Sadauki Kabara, domin waiwaye kan shirin da kuma yadda yake kallon wannan ƙuduri na gwamnatin tarayya.
Ciyar da ɗalibai a Najeriya, ko suna gidajensu ko suna makaranta, mun ga tasirinsa a baya bai yi kyau ba. Domin lokacin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun ga yadda wata minista a lokacin ta jin ƙai, Sadiya, aka sami ɓatan dabo na kuɗaɗe masu yawa akan ciyarwar nan. Domin lokacin da aka yi kulle na corona, sanda aka yi cutar corona shekara ta 2019 zuwa ta 2020, ana gida a kulle, amma wai minista Sadiya ta ce wai ta ciyar da 'yan makaranta. Aka rasa yadda aka yi wannan ciyarwar. Kuma wannan ciyarwar ta wancan lokacin, a kowace rana abin da gwamnatin Buhari ta ware shine naira miliyan 999 a kowace rana. Miliyan 999, wato 999 miliyan naira a kowace rana. Saboda haka a kowace wata kana neman naira miliyan 30,000 wajen ciyarwar nan, wanda a shekara kana zancen naira miliyan 360,000.
A ciyarwa. Kuma ba wata ciyarwa da muka gani ta ku zo ku gano da aka yi wanda 'yan Najeriya suka san an yi. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da Allah don Annabi, tunda ba a fara wannan ciyarwar ba, muna so kai waiwaye baya ka ga me ya faru lokacin mai girma shugaban ƙasa Buhari. Kada ka zo ka sake afkawa irin wancan rami wanda kawai wasu tsirarin ministoci da 'yan kanzaginsu da ma'aikatan gwamnati suka yi badakala a kan kuɗaɗen da aka ware don a ciyar da waɗannan ɗalibai, kuma ba a ciyar da su ba. A samu a yi wani abu na alheri wanda jama'a za su ga tasirinsa, amma ba wannan ciyarwar ba, domin wannan ciyarwar ba ta da amfani, ba za ta yi tasiri ba. Mun ga yadda ta faɗi, kuma ba za ta yi nasara ba a wannan karan ma in ba wani mataki ƙwaƙƙwara shugaban ƙasa ya ɗauka ya hana abin da ya faru a lokacin Sadiya a ƙarƙashin gwamnatin Buhari, wato ainihin su faru a wannan karan ba. Wannan shine abin da nake ganin ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya ji ya kuma sani. An yi ba a ga tasirinsa ba. Kada a sake maimaitawa don Allah da Annabi. Kuɗin 'yan Najeriya muna buƙatar su wajen amfani da su a wasu fannoni na rayuwar al'umma. Amma kar a yi ƙaryar za a ciyar da ɗalibai kuma a ƙi ciyar da su kuma a cinye kuɗin.
Ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET sun rufe ofishinsu na filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Ma'aikatan sun ce sun shiga yajin aikin sai baba ta gani yayi sani. Ma'aikatan sun ce sun shiga yajin aikin sai abin da hali yayi ne a sa baki ɗaya saboda rashin kyakkyawan albashi da rashin horo da kuma ƙin biyan su haƙoƙinsu. A safiyar Alhamis ɗin nan ne ma'aikatan hukumar suka jawo soke tashin wasu jirage saboda yajin aiki, inda kamfanin Air Peace ya sanar da dakatar da aiki. Amma rahotanni sun ce wasu kamfanoni sun gudanar da jigilar wasu filayen a wasu filayen jiragen saman. An yi kira ga al'umma da su guji tada zubar da shara barkatai, wanda hakan yake kawo cushewar magudanar ruwa. Daraktan wayar da kai na ma'aikatar muhalli da kula da sauyin yanayi na jihar Kano, Ismail Garba Gwammaja ne bayyana haka a yayin wata ganawa da yi da tashar Muhasa. Ismail Garba ya kara da cewa akwai buƙatar a sanar da ma'aikatar muhalli a duk lokacin da aka gudanar da aikin tsaftar muhalli na wata-wata.
A cikin hasashe ko kuma jihohin da aka faɗa wanda ake sa ran za a samu wannan ambaliya, babu jihar Kano a ciki. To amma dai abin da ya samu ɗan uwanka zai iya samun ka. Amma dai a cikin hasashe da kuma in ka koma ka sake duba da kyau ka bincika, za ka ga babu jihar Kano ba ta cikin jihohin da aka lissafa cewar za ta fuskanci wannan matsala ta ambaliya. To amma duk da haka wannan ba zai hana a yi taking proactive measures don ganin cewar a hakan bai faru ba, kuma an riƙe jihar Kano ta riƙe kambunta na wato ainihin cewar babu wannan matsala ta ambaliya. Kuma gwamnati tana bi loko da saƙo ana kwashe shara kullum a kowane lungu da saƙo. Za a ga ma motocinmu suna aiki. Ko a yanzu da na taho da safen nan na gansu a jikin katangar Mahaha kan titin wajen ƙofar Na'isa, suna nan a yanzu haka suna gudanar da ayyuka. So za ka ga cewar wannan ayyuka da ake gudanarwa da kuma share-share da ake yi na titunanmu da magudanan ruwa da shauransu yau da kullum, da kuma gargaɗi na faɗakarwa da ake yi wa jama'a a kafafen yaɗa labarai na cewar su dinga alkinta shararsu, a daina zubar da shara a cikin magudanan ruwa da bakin titi da sauran guraren da bai dace ba. Lallai ne kuma wajibi ne a kai shara inda gwamnati ta tanada a kai ta, domin gwamnati ta je ta kwashe a kai ta inda gwamnati ta tanada a kai. So wannan ƙoƙari na gwamnati da shi kwamishina da faɗakarwa da ake yi wa jama'a yau da kullum, da kuma aiki da ake fitowa ake yi, da kuma samar da kayan aikin da inganta yanayin su kansu ma'aikata, wannan ta ba jihar Kano dama wajen ganin cewar ta zama kusan abin misali, abin koyi. Alhamdulillahi, kusan zan iya cewa a yanzu ba mu da wani fargaba ko kuma wani tsoro na wata shara wacce yake ta taru an rasa yadda za a yi da ita. Kuma ma'aikatanmu suna aiki kullum ba dare ba rana, kuma gwamnati tana sanarwa kan cewar har wani template Ko kuma wani guideline aka fitar wanda yake dukkanin unguwanni wanda suke da barazanar wata shara wacce ido bai kai ba, to za su cike wannan form, za su turo da shi online, zai zo wajenmu nan ma'aikatan muhalli, za a ga ƙorafinsu, za a ga kokensu, kuma nan da nan cikin yadda Allah za a tura a je a kwashe musu wannan shara. Haka zalika wajen da yake da irin zaizayar ƙasa, erosion ɗin nan, shi ma idan suna da shi, shi ma za su iya amfani da wannan form su cike su turo. Inda hankali bai kai ba ko ido bai kai ba, in suka turo za a gani, za kuma a san matakin da za a ɗauka. So irin waɗannan abubuwa gaskiya sun taimaka mana sosai, kuma wanda muna ganin cewar abubuwa ne wanda muka yi wuƙar gindi da su cewa insha Allahu a wannan damuna ta bana ba ma zaton jihar Kano za ta fuskanci wannan matsala, tun da dama ba a ma ambace ta a cikin jihohin da za su fuskanci wannan matsala ba. Sannan kuma akwai magana ta wayarwa da kuma faɗakar da jama'a akan abubuwan da ya kamata su yi da abubuwan da ya kamata su kaucewa. Hatta masu yin kamar aikin gayya na unguwanni wanda suke fito da irin dagwalo ɗin nan na cikin kwatami da shauransu, muna faɗakar da su kan cewar duk sanda suka yi irin wannan aikin gayyar, to lalle lalle su sanarwa da ma'aikatan muhalli, wanda da zarar an sanar mata ita kuma za ta tura motoci insha Allahu a je a kwashe wannan dagwalo. Akwai kuma aiki da ake yin sa na shekara-shekara, wato drainage clearance, wanda ake ɗaukan manya-manyan magudanan ruwa wanda suke karɓar ruwa na jihar Kano na unguwanni manya-manya irin su Kwarin Gogau, irin su Getsi, irin su Baban Gwari, irin su ga su nan dai manya a jihar Kano wanda ake amfani da su, da nan wajen IBB ma, kan titin IBB wanda ya haɗa da Fage ya fita can har wajen Nasarawa. So ana yin aiki duk shekara, ana yashe su, ana kwashe su domin a ga cewar an buɗe wannan hanyar ruwa, domin unguwanni da dama ne ruwansu ya haɗu ike biyowa ta nan. To wanda yake wannan aiki da ake musu ko shekarar da ta gabata an yi, kuma wannan shekarar ma in Allah ya yarda muna sa ran su ma za a yi wannan aiki kafin damunar ta faɗi. To wannan dalili ya sa jihar Kano ta zama abin koyi, ta zama abin sha'awa.
Duk da cewa jihar Kano ba ta cikin jihohin da ke fuskantar barazanar samun matsalar ambaliya, ya nemi al'umma da su ci gaba da ba da haɗin kai wajen ganin an tsaftace jihar baki ɗayanta.
Muna kira da jama'a kan cewar kada a zauna, a mara ƙoƙarin gwamnati wajen ganin cewar an daina zuba shara a cikin magudanan ruwa da sauran guraren da ba su kamata ba. A kai shara muhallin da aka tanada na gwamnati wanda ta tanada a kai, sannan kuma a ci gaba da yin tsafta a gidajenmu da kasuwanninmu da titunanmu, a taimaka masu aikin nan da suke a dinga ba su haɗin kai, ma'aikatanmu da suke zaga loko da saƙo suke yin shara suke kuma kwashe shara.
Ismail Garba Gwammaja kenan, jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Ministan kuɗi da ci gaban tattalin arziki Wale Edun ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da binciken kwakwaf akan asusun kamfanin man fetur na NNPCL domin inganta tsarin yadda kamfanin ke hada-hadar kuɗaɗen shigarsa. Edun, a yayin da yake jawabi a taron zuba jari na Najeriya da aka gudanar a birnin Washington DC na ƙasar Amurka, ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin daidaita bayanan asusun ajiyarta, inda ya ƙara da cewa kamfanin NNPCL na sa ran zai samar da ƙarin kuɗaɗen shiga na musayar kuɗin waje ga asusun gwamnati. Edun ya yi ƙarin haske na cewa ana gudanar da binciken kwakwaf ne ga NNPCL domin fahimtar yadda kamfanin ya yi hada-hadar kuɗaɗe a baya kafin cire tallafin man fetur da kuma bayan cire tallafin. Ya ƙara da cewa babban aikin da ke gaban NNPCL shine bunƙasa aikin haƙo ɗanyen mai da kuma samar da ƙarin kuɗaɗen shiga a dala zuwa asusun tarayya. An ja hankalin ɗalibai masu neman shiga manyan makarantu da su ribaci damar da suke da ita ta haɗa sakamakon jarabawar WAEC da NECO domin tabbatar wa da cikakken sharuɗan shiga kwalejoji a Najeriya.
Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru na ɗauke da ci gaban rahoton.
Jan hankalin ya fito ne daga bakin Dr. Abubakar Abdullahi Bichi, shugaban makarantar Al-Mustapha College of Education da ke nan Kano, a yayin da yake ganawa da ma'aikatan Muhasa TV da Rediyo, jim kaɗan bayan gudanar da bikin rantsar da sababbin ɗaliban makarantar na shekarar 2024 da shekarar 2025, wato matriculation da aka gudanar a yau.
So kamar yadda muka sani, shi ɓangaren SSCE dole sai mutum ɗalibi yana da wasu sharuɗa waɗanda suke standard sharuɗa ne wanda ita hukumar JAMB ta shimfiɗa, wanda ita ce dama Joint Admissions and Matriculation Board. Ita ce doka ta ba wa dama ta samar da tsari da yanayi na samar da ɗalibai a duka tertiary institutions. To amma wani advantage da su ɗaliban yanzu suke samu shine mutum zai iya haɗa result guda biyu, zai iya haɗa da NECO da WAEC su bashi wannan 5 credit ɗin. So in mutum yana da 2 credit a mabambantan courses 3 a kuma wannan aka haɗa, to mutum zai sami wannan admission ɗin.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban da suka sha rantsuwar sun bayyana yanayin da suka samu kansu a ciki.
Ina matuƙar farin ciki da wannan rana da na daɗe ina buƙata, ina son gani, to kuma Allah ya kawo mu na cewa yau mun tabbata cewa muna ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar Al-Mustapha, that is College of Education Kano. Ina matuƙar farin ciki, sannan ina godiya ga Allah da kuma sauran malamanmu da kuma 'yan uwanmu gabaki ɗaya, insha Allah.
Ina farin ciki sosai saboda wannan wani ƙarin ci gaba ne da wannan makaranta ta samu, tunda sabuwa ce. Last time an yi matriculation na first batch na ɗalibai. To bai kai wannan ba. Abin da ya ƙara burge ni ma da hidimar shine yanda malamai suka je suka ɗan yi demonstrating makaranta, suka ɗan yi tafiya 'yar gajeriya suka dawo. To wannan ya ƙara min farin ciki. Muna sa ran wani ci gaba a nan gaba insha Allah wanda ya fi wannan. Muna sa ran makarantar nan ta bunƙasa fiye da yadda muke zato insha Allah.
Bashi misaltuwa saboda yau ce ranar da aka tabbatar da mu ɗalibai ne na 'yan makaranta, don haka ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya.
Gaskiya yau ina cikin farin ciki. Sunana Hauwa Usman, political science student. Gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai da wannan ranar. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma ina alfahari da wannan ranar saboda wannan shine farkon zuwa na jami'a a rayuwata. Ina alfahari da wannan ranar kuma ina cikin farin ciki sosai sosai.
Wasu daga cikin ɗaliban makarantar Al-Mustapha College of Education kenan bayan sun sha rantsuwar fara darasi a zangon karatu na shekarar 2024 da shekarar 2025. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
Yanzu kuma ga wakilinmu na harkokin wasanni Nura Hassan Bature da labarin irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya da Tigers za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Mozambique da ƙasar Rwanda a rukuni na da a gasar African Basketball na shekarar 2025. Gasar dai gasa ce wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta mata ta Najeriya ke ci gaba da taka rawar gani musamman a wannan gasa ta basketball. A nan ma rahotanni sun nuna cewa rikice-rikicen shugabanci na ci gaba da dabaibaye hukumar ƙwallon kwando ta gida Najeriya, wanda hakan ya haifar da tsaiko musamman a zuwa gasar cin kofin nahiyar Turai na gasar ƙwallon kwando da ake fafatawa a ƙasashen Turai, wanda idan wannan rikice-rikicen ba su ja da baya ba, hukumar kula da ƙwallon kwando da ke kula da shi a duniya ka iya dakatar da rukunin da Najeriya ke fafatawa. A nan ma Najeriya ta fitar da 'yan wasanni 17 don gasar guje-guje da tsalle-tsalle, musamman gasar gudu da za a fafata a birnin Beijing na ƙasar Cin. Najeriya ta bayyana sunayen 'yan wasanni dai 17 da za su wakilce ta a gasar ta guje-guje da za a fafata a ƙasar China, wanda tuni 'yan wasannin suka haɗar da 'yan wasanni guda 10 daga kudancin Najeriya, inda a nan arewacin Najeriya aka samu 'yan wasanni guda 7. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya Sadiq Umar tuni mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Valencia mai suna Carlos Kobani ya musanta cewa dan wasan na fuskantar sharuɗai musamman a lokacin da yake fafata wasa musamman a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Valencia. Dan wasan Najeriya da a baya-bayan nan an ƙara dabaibayewa ana rikice-rikice cewa dan wasan na fuskantar ƙalubale a ƙungiyar ƙwallon kafar Valencia, sai dai dan wasan ya ma koma ƙungiyar ƙwallon kafar Real Sociedad da ke fafata gasa a gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Amma mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafar Valencia ya ce har yanzu yana nan, kuma in dan wasan ya dawo daga aro da yake a Real Sociedad zai samu damar fafata wasanni mako bayan mako.
To anan kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Super Eagles na baya Leon Balogun na shirin barin Rangers da a kakar wasan nan, inda ɗan wasan tuni kwantiragen sai kare da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Rangers, kuma tuni Leon Balogun ya nuna sha'awar sa na tafiya ƙasashen Asiya domin ci gaba da fafata wasanni. Idan muka tsallaka kwa nahiyar Turai, tuni rahotanni suke nuna cewa ɗan wasa Victor Osimhen na Najeriya ya tabbatar da zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea, wanda tuni Chelsea ta yi mai tayin albashin euro 350,000 a duk mako. Dan wasan da an ci gaba da raɗe raɗin zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafar da ke can birnin Ingila, wanda zai fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea, inda ya yi watsi da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa kamar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid haɗi da Barcelona. A gasar La Liga kuwa ta ƙasar Andalus, a jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta tashi 1-0, inda ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Getafe da ƙwallo 1-0, inda a gasar Premier League ta ƙasar Ingila kuwa a jiya Arsenal ta ƙarar samaki, inda suka tashi canja biyu da biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Crystal Palace. A ƙarshe kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ta tabbata ranar da ta fafata wasa a babban filin wasanta na Anfield tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham shine ranar da take sa ran lashe gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa dai na buƙatar maki ɗaya domin ta lashe gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Daga fagen wasanni, Nura Hassan Bature.
A ƙasashen ƙetare, gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun amince su dakatar da faɗa a gabashin ƙasar har sai an kammala tattaunawar sulhu da ke gudana a halin yanzu a Qatar wadda ke shiga tsakani. Wannan da ita ce yarjejeniyar sulhu ta baya-bayan nan tun bayan da 'yan tawayen M23 suka ƙara farmaki a gabashin ƙasar, inda hukumomi suka ce an kashe mutane 1,000 tun daga watan Janairu. A ranar Laraba da ta gabata ne ɓangarorin biyu suka ba da sanarwar yin aiki tare don samar da zaman lafiya bayan shafe fiye da mako guda suna tattaunawa da suka ce ta gudana cikin aminci tare da mutunta juna. A watan da ya gabata, shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame sun jaddada aniyarsu ta tsagaita wuta ba tare da sharaɗi ba a wata ganawar bazata da suka yi a birnin Doha. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanun su, inda muka kawo muku cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkanin manyan hafsoshin sojin ƙasar nan su ƙara ƙaimi a ƙoƙarin magance matsalolin tsaron ƙasar nan na dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a sassan ƙasar da ke fama da hare-hare ba ƙaƙƙautawa. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci shugabannin ƙasashen duniya su tabbatar da haɗin kai da juriya da jajircewa wajen magance matsalar yanayi da ke ƙara taɓarɓarewa a duniya. An buƙaci haɗin kan jama'ar jihar Kano domin tsaftace jihar baki ɗaya. A ƙasashen ƙetare, gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun amince su dakatar da faɗa a gabashin ƙasar har sai an kammala tattaunawar sulhu da ke gudana a halin yanzu a ƙasar Qatar wadda ke shiga tsakani. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labarin ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.